Daidai lokacin da waɗannan 'ya'ya na jam'iyyar APC ke wannan batu, gefe ɗaya kuwa batun abin da za a iya cewa ya shiga tsundum ne a nan jihar Kaduna, musamman akan al'amarin da ya shafi siyasa, shine addini, wanda babu shakka wannan al'amari na ci gaba da ainihin dagulawa musamman da al'umman jihar Kaduna fa rai. A cewan shugaban gamayyar jam'iyyun adawa a nan jihar Kaduna kuma ɗan jam'iyyar Labour Party, wanda har ila ɗan takarar gwamna ne a jam'iyyar ta Labour Party, Alhaji Umar Ibrahim Mai Raƙumi, ya shigo yana bayyana cewa irin yadda wasu malamai ke ci gaba da sanya ainihin addini a cikin al'amuran da ya shafi siyasa, babu fa abin da za su ce waɗannan malamai sai dai Allah ya isan musu, a cewarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. A gaskiya malamai ba su yi ma musulunci adalci ba, ba su kuma yi ma musulmai adalci ba. Dalili kuwa shine a jihar Kaduna akwai 'yan takarar gwamna guda 37, ciki guda 30 musulmai ne, kuma sun fito suna yin takarar nan. Shin adalci ne a je su ɗauki ɗan takara ƙwara ɗaya su ce wannan shine na ƙwarai ga musulmai, waɗannan guda 29 na banza ne? Mu ba musulman ba ne? Ba a masallatansu muke yin sallah ba? Wani adalci ne irin wannan? Abin da aka ce su yi ma musuluncin kenan, kuma abin da aka ce su yi ma musulman kenan.
Kila ko sun kwankwasa sun gano nagartar shi ne.
Ban gane nagarta ba. Sun kwankwasa sun ga nagarta na ko rashin nagartan nawa? Wani nagarta Nasiru yake da shi a mulkin jihar Kaduna? Wani barna ne bai yi ma musuluncin ba? Wani barna ne bai yi ma al'umma ba? Malaman nan sun sani, malaman nan sun faɗa. Lokacin da aka hana wa'azi a jihar Kaduna, Nasiru ya sa sai an biya za a yi wa'azi, sai an biya za a rufe gawa. Mu muka fito muka ce ba mu yarda ba, a hirɗin shi bai isa ba.
Amma ai ba a kai ga haka ba, tunda an ce dokan tana majalisa.
Wa ya hana? Wa ya hana 'yan majalisar su sa dokan? Wa ya sa? Wa ya hana su? Mu ɗin nan, mu 'yan adawan nan, mu muka fito muka yi wannan adawa din, muka sa ba mu yarda ba. Lokacin da Nasiru ya sa doka ya hana bara, mu muka ce bai isa ba. Lokacin da ya hana a caɓa, mu muka ce bai isa ba. Lokacin da yake rushe-rushen gidajen mutane, mu muka ce bai isa ba, a daina. Malaman nan ba su shiga masallaci sun ce a daina wannan abin ba. Duk sun manta.
Kila ko yanzu sun gano cewa gano kurakuran shi ne.
Nasiru ne zai gane kurakuran shi? Bai yi a Abuja ba? Bai rusa masallatai a Abuja ba? To su je ga su ga Nasirin nan. Mu kuma mun dogara ga Allah, kuma wallahi tallahi Allah ya fi su. Mutum ba zai taso daga Lau ya zo nan garin Kaduna ba, ba shi da gida, ba shi da yaya a Kaduna, ya ce zai yi mana wa'azi na raba kan mutanen jihar Kaduna. Wallahi bai isa ba. Ya kiyaye mu. Mutum ba zai taso daga Gombe ba ya koma Gombe ya yi siyasan Gombe, amma ba wani malamin da zai baro jihansa ya zo jihan Kaduna dan an raina mana wayo. Su bari lokacin azumi in sun zo suna wa'azinsu, suna bara, suna noman maula a gurin masu arziki masu yi, su zo su karɓi maulansu kawai. Dama abin da suka saba kenan. Amma su shigo jihar Kaduna su yi tsundum a cikin siyasan jihar Kaduna saboda an ba su kuɗi, an gansu da buhunan dololi suna yawo da shi.
Kuna zargi ne wannan?
Wannan zargi, su zo su kare kansu. Su ba zargin suke ba, duk abin da suka faɗa sun je sun yi bincike. Yanzu da suke cewa wannan bawan Allah dan zamanin Lokot ne, sun je sun bincika? Har ga Allah sun yi wannan? Allah sai ya kama su, wallahi Allah sai ya kama su.
Da alama dai guyan ku ta yi sanyi kenan dai.
Allah ya isan mana abin da suke mana a masallatai da wa'azin da suke.